A ranar Talata 23 ga watan Afrilu ne hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi a gaban kotu bisa zargin handame biliyan 80. Hukumar EFCC ta samu nasarar gurfanar da shi ne duk da cewa an samu tashin tashina a kan lamarin cafke shi, ciki har da kuɓutar da shi da gwamna Ododo ya yi da zanga-zangar da wasu lauyoyi suka yi. Wani bayani da hukumar ta fitar a shafinta na X ya nuna cewa an gurfanar da Yahaya Bello ne ta hannun lauyansa Abdulwahab Muhammad San a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja. Alƙalin kotun, mai shari'a Emeka Nwite, ya tabbatar da cewa kotun za ta yi hukunci wa wadda ake zargi ta hannun lauyansa saboda ƙin bayyana a gaban shari'a. Hukumar EFCC dai ta gurfanar da Yahaya Bello tare da wasu mutane uku da laifuka 19 da suka shafi karkatar da kuɗi har sama da naira biliyan 8. A zaman kotun na jiya, lauyoyin tsohon gwamna sun buƙaci kotu ta soke izinin da ta baiwa EFCC na cafke shi, suna masu cewa bayyanar lauyoyinsa a gaban kotu ya kamata ya warware izinin. Sun kara da cewa babu yadda za a yi su kyautatawa kotu zato matuƙar ta ci gaba da cewa a cafke shi bayan ga lauyoyinsa sun halarci shari'ar. Amma lauyoyin da suka shigar da kara sun ƙi amincewa da roƙon lauyoyin wadda ake zargi, suna cewa dole sai ya bayyana kansa a gabanta kafin kotu ta duba yiwuwar haka. EFCC ta kara da cewa babu yadda za a yi ana zargin mutum da satar biliyan 80 sannan ya zauna a gida yana tura lauyoyi kotu. Sun ce dole a san inda yake ɓoye kuma ya bayyana kansa domin ɗaukar nauyin laifi da ya aikata. Bayan saurari korafe-korafe daga ɓangarorin biyu, kotun ta ɗage ci gaba da saurari karan zuwa 10 ga watan Mayun shekarar 2024.